Anani ce, ga tanan ga ku. A cikin ƙauyen Gireba akwai wani manomi mai suna Malam Rabe. Malam Rabe manomi ne mai ƙaramin ƙarfi. Yana da gonarsa inda yake shuka nau'ukan abinci kala-kala, yake kaiwa kasuwa yana siyarwa. Hakanan yana da wani ɓaunansa guda ɗaya wanda ya saka wa suna Ɓauɓau. Ɓauɓau ne yake taya Malam Rabe dukkan wasu ayyukan ƙarfi a cikin gonansa. Ɓauɓau ɓauna ne mai ƙarfi, mai kuma juran wahala. Duk yawan aiki ko kuma duk wahalansa a cikin gonar Malam Rabe, Ɓauɓau yana gamawa a kan lokaci. Saboda haka, Malam Rabe yana matuƙar ƙaunar Ɓauɓau kuma yana ji da shi. Hatta wasu nau'ukan abincin ma da ba a samu a cikin ƙauyensu Malam Rabe, saboda ƙarfin aikin Ɓauɓau, Malam Rabe yakan nomawa ya kai kasuwa ya siyar. A kwana a tashi, sai da Malam Rabe ya kasance ɗaya daga cikin manya-manyan manoman cikin ƙauyen Gireba. Ganin cewa ya samu arziki kuma girma ya zo wa Ɓauɓau, sai Malam Rabe ya yi shawarar ƙara siyan wani ɓaunan domin ya dinga taimakawa Ɓauɓau a cikin gona. Haka aka yi, Malam Rabe ya ƙaro wani ɓaunan, sai dai duk da haka, da yake Ɓauɓau ya saba da aikin wahala, haka ya ci gaba da taimakawa Malam Rabe a cikin gonarsa babu dare babu rana. Wata rana Ɓauɓau da ɗaya ɓaunan suna aiki a cikin gona, sai Ɓauɓau ya gaji, jiri ya kwashi Ɓauɓau, Ɓauɓau kuwa ya sume a cikin gona. Hakan ya tayarwa da Malam Rabe hankali matuƙa, domin yana matuƙar ƙaunar Ɓauɓau kuma yana ji da shi. Sabida haka, a ranar kwana yayi yana tunanin Ɓauɓau. Ya ce a ransa, matuƙar ina son Ɓauɓau ya rayu, sai dai na haƙura kawai na sake shi ya shiga dawa ya je ya ci gaba da rayuwarsa. Ai ya ƙoƙarta mun. Washe gari kuwa da safe, Malam Rabe ya ja Ɓauɓau suka shiga cikin dajin ƙauyen. Da suka isa tsakiyar dajin, Malam Rabe ya ce, "To Ɓauɓau, yau za mu yi bankwana. Ina son ka, amma haka zan haƙura da kai, domin ka daɗe kana min hidima, yanzu kuma girma ya riske ka. Sabida haka, yau zan sake ka, ka shiga cikin jejin nan, ka je ka yi rayuwa da ‘yan uwanka namun daji. Ɓauɓau, ka sani cewa zan rabu da kai ne ba don ina so ba, amma ina so kai ma ka yi rayuwa a cikin walwala kafin mutuwa ta zo maka. Saboda haka Ɓauɓau, ina maka bankwana." Malam Rabe yana hawaye ya saki Ɓauɓau, ya ce, "To Ɓauɓau, ka shiga daji ka je ka yi rayuwa mai inganci." Duk da Ɓauɓau dabba ne, shi ma ya gane abin da ke faruwa, sabida haka Ɓauɓau ma ya ɗan zub da hawaye, sannan ya shiga daji ba tare da ma ya san inda za shi ba. Ya wuni yana tafiya cikin dajin nan kafin ya ƙaraso wani rafi, ya tsaya ya sha ruwa, sannan ya ci ciyayi. Ya ce a ransa, "Kai, akwai rayuwa mai daɗi a gurin nan." Ya ci gaba da wasa a cikin daji shi shi kaɗai har sai da dare ya fara yi. Nan ne fa Ɓauɓau ya fara tunanin inda zai kwana. Sai dai ya lura cewa a kusa da rafin nan da ya sha ruwa da yamma akwai wani kogo a gurin. Nan da nan Ɓauɓau ya tafi bakin kogon nan ya ce, "To, ban sani ba ko akwai mai gurin nan, amma a rashin tayi akan bar arha. Bari na shiga na nemi guri na kwanta." Ɓauɓau ya shiga kogo, ya ƙwallara sallama. Yana, "Salamu alaikum, da me nan gurin? Salamu alaikum, da mutum a ciki?" Da Ɓauɓau ya ji shiru, ya nemi guri ya kwanta abinsa, ya yi bacci har da munshari. Haka nan kogo ya zama na Ɓauɓau. Da safe zai fita ya je rafi, ya sha ruwa, ya shiga daji, ya ci ciyayi, ya je ya zagaye nan, ya shiga can, ya duba can a cikin dajin nan shi shi kaɗai. Ɓauɓau yana jin daɗin rayuwarsa a cikin wannan katafaren dajin. To da yake Ɓauɓau dabban gida ne, shi a tunaninsa, tunda har ya kwana da kwanaki a cikin wannan jejin bai ga dabba ko ɗaya ba, to fa wannan jejin babu wani naman dajin a ciki, shi shi kaɗai ne yake rayuwansa a ciki. Bai san cewa akwai wasu namun dajin ba, kawai dai haɗuwa ne ba su taɓa yi ba saboda girman jejin. Ashe, ashe tun ranar da Ɓauɓau ya shiga wannan daji, dila yake ta bibiyansa, yana bin sa a hankali yana ganin yadda yake rayuwarsa. Duk inda Ɓauɓau ya shiga a wannan dajin, dila yana biye da shi yana laɓe a bayan bishiya yana kallonsa. Shi kwa Ɓauɓau ko sau ɗaya bai taɓa lura cewa ana biye da shi ba. Kamar dai kullum, yau ma ga Ɓauɓau ya fito yana cin ciyayi a cikin daji.
Shi kuma dila kamar yadda ya saba yana biye da shi yana laɓe. Ya ce, "O, amma wannan ɓaunan fa jarumi ne mara tsoro, ba ma ya tsoron manyan dawa. To, ko dai in ce masa jarumi ko kuma in ce masa wawa. Amma in ba haka ba kana ɓauna kana rayuwa kamar kai kaɗai ne a jeji, ko so ɗaya baka je ka taɓa gaida manyan dawa ba." Wai tukunna ma, shin ɓauna ya san asalin wanda yake da kogon da yake kwana a ciki? To yau dai bari mu yi ta ta ƙare. Sai kwa Dila ya fito ya samu ɓauɓau a inda yake cin ciyawa. Dila ya ce, "Sannun ka Malam ɓauna, hala kai sabo ne a dajin nan." Ɓauɓau ya ɗago ya kalle shi ya yi murmushi, ya ce, "Sannu Malam Dila, ai kwa na ɗan kwana 2 a nan, bana kira kaina sabon zuwa ba." Dila ya yi wani dariyan mugunta, ya ce, "Yaro man kaza." Ɓauna ya kalli Dila ya ce, "To, ikon Allah, abin mamaki baya ƙarewa a duniya. Wai Dila ne zai kalli ɓauna ya ce masa yaro man kaza. To, nan fa Dila ya fusata, ya ce, "Me kake nufi? Wai shin ba a gaya maka ba cewa ni ne sarki a dajin nan?" Ɓauna ya yi dariya, ya ce, "Ko da yake ka ce min sabon zuwa, duk da ni sabon zuwa ne kamar yadda ka ce, amma ni ba wawa ba ne da zan yadda cewa kai Dila, kai ne sarkin dajin nan." Ya ce, "Yi min shiru, ka ga wannan kogon da kake kwana a ciki? To kogona ne. Idan har kana son zaman lafiya a cikin wannan dajin, to dole fa sai ka ƙasƙantar da kanka a gare ni. Duka namun dajin nan a ƙarƙashin ikona suke." Ɓauna ya yi dariya, ya ce, "Dila, idan baka ɓace min da gani ba, idan na sa ƙahona na yi maka 360, to sai dai ka tsinci kanka a dajin Sambisa. Matsa daga nan ka ɓace min daga guri." Nan fa Dila ya fusata, ya ce, "Ni za ka wulaƙanta? To kwa za ka ga abin da zan yi maka." Ya tafi ya bar ɓauna a gurin yana ta gunaguni. Shi kwa ɓauna ko a jikinsa, sai dai ya san cewa tun da dai har wani ya gano inda yake kwana, to fa lallai sai ya yi taka tsantsan a cikin wannan daji. Ya ci gaba da cin ciyawa abinsa, ya gama ya je rafi ya sha ruwa, sannan ya nufi kogonsa inda yake bacci. Bayan ya isa kogon ne sai ya tuna da maganar Dila da ya ce, "Wannan kogon da ɓauna yake kwana a ciki nasa ne." Sannan ya yi tunanin cewa to, ko dai Dila da gaskiyarsa akwai asalin mai kogon. To idan haka ne, yaya zan yi idan mai kogon ya dawo? Ina zan saka raina? Gashi na saba da wannan guri. Haka dai yana cikin tunani har bacci ya ɗebe shi. Bayan kwana 2 da haɗuwarsu da Dila, wata rana Ɓauɓau yana kwance a cikin kogo yana shan iska, sai ya ji wani ƙara da ya nufo kogon. Ya tashi a firgice ya je ya ɓuya a bayan wani guri a cikin kogon, sannan ya leƙa a hankali. Sai ya hango inuwan wani ƙaton dabba, ya ce, "To, ko mai kogon ne ya zo?" Nan fa ɓauna ya fara rawar ɗari, ya ce, "Yau kashina ya bushe, Allah dai ya sa ba dabban da zai iya cinye ni ba ne." Yana nan a tsaye yana ta tunanin yadda zai yi ya kuɓuta, har sai da dabban ya ƙaraso dab da bakin kogon. Sannan Ɓauɓau ya lura cewa damisa ne, wato kogon da ya kwana da kwanaki yana kwana a ciki kamar nasa, ashe kogon damisa ne. Ɓauna ya ce, "To, yau tawa ta ƙare." Jikinsa sai rawa yake, ya ce, "To, yanzu ya zan yi?" Yana cikin saƙe-saƙe, kawai sai dabara ta zo masa. Idan aka ce muku waɗannan furnitures ɗin ba sababbi ba ne, za ku yarda? Wannan fa. To idan neatly used household items ne, furnitures ne, electronics, kitchen utensils da appliances ne, center carpets ne, ku tuntuɓi Maryam Hunƙuyi. Tana siyar da duk kayayyakin amfani na gida da kuka sani waɗanda aka yi amfani da su amma suna nan da kyawunsu a farashi mai kyau, kuma ita ma tana siya. Shin kina son canza kayan ɗakinki, kayan kicin ɗinki? Ki kawo mata tsohon ta siye shi a farashi mai kyau, Hajiya. Ko a wani gari kike a Najeriya, za ki iya turo mata ta siya. Hakanan ko a wani gari kike kika ga kaya a gurinta kina so, za ta yi packaging ɗinsu da kyau ta turo miki. Sannan tana da ma'aikata majiya ƙarfi da za su zo su kafa miki kayayyakinki da kyau. Tana siyan sababbin kaya ma waɗanda aka ɗan rage musu farashi kamar su atamfofi, laces, shadda, yadiddika, akwatunan lefe ne da sauransu, kuma tana siyarwa a farashi mai kyau.
Shagonta yana nan a Kagoro Bypass kusa da MTN Office a Kaduna. Kuna iya tuntuɓar ta a TikTok wato @fairlyusedmaryam.hunkuyi ko kuma Instagram a @fairlyusedmaryamhunkuyi ko kuma a WhatsApp a wannan lambar 07019333911. Sai kun zo. Kawai sai ya ɗaga murya sai ya fara cewa, "Yawwa, yawwa, ya taho, gashi nan ya nufo mu, kar ka damu, na hango shi, amma shi bai hango mu ba, kar ka damu, kai shiru kar ka bari ya ji, yana shigowa kai za ka kama ƙafa ni kuma na kama kansa, kawai mu yayyaga shi, kaga shi kenan mun samu abincin dare. Gashi nan, gashi nan, gashi nan, kai kai shiru, kar ka bari ya gan mu, kar ka bari ya gan mu." Duk fa shi shi kaɗai yake wannan maganganun. Ai kuwa damisa ya jiyo, damisa ya ce, "Eh, a cinye ni? Abincin dare? A yayyaga ni? Wane ne a cikin kogon?" Ɓauɓau ya ci gaba da cewa, "Ka gani ban gaya maka mai maiƙo ba ne? Na gaya maka na ce kar ka damu. Duk dabbar da zai iya rayuwa shi shi kaɗai a cikin kogon nan, to daman na ce maka ka tabbatar cewa dabba ne mai ƙarfi kuma mai girma. Kaga ko ba mu iya cinye shi ba a daren nan, da safe ma samu karin kumallo. Ha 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 ha! Yau abincin darenmu shine farfesun damisa." Nan fa damisa ya fara rawan ɗari shi kuma. Nan da nan gumi ya haɗo masa, ya ce, "Eh, farfesun damisa? Na shiga uku." Sai dai ya ɗan dake ya ce, "Waye a ciki?" Ɓauɓau ya kuma canja murya ya ce, "A, kaga kuma ya tsaya. Ni fa na gaji, yunwa nake ji. Idan ba zai shigo ba, mu me zai hana mu fita mu je mu same shi mu cafko shi mu yayyaga shi?" To fa, damisa na jin haka ya ce, "Ƙafa, me na ci ban baki ba." Damisa ya ranta a nakare ya bar gurin. Shi kwa ɓauɓau hankalinsa ya kwanta. Washe gari Malam Dila kamar yadda ya saba yawon gulmace-gulmace a cikin dajin. Hakanan ya je ya ci karo da damisa. Ya tsorata, shi ma damisa ya tsorata. Damisa ya yi ƙara ya ce, "Kai da Allah can, ka bani tsoro." Dila ya ce, "To, manyan dawa, na baka tsoro, tsoro fa ka ce." Damisa ya ce, "Ka dalla can. Eh, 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 na san cewa ni damisa ne, kuma ni dabba ne mai girma, amma kai a tunaninka ba namun dajin da suka fi ni girma a cikin wannan dajin? To jiya na haɗu da wasu daga cikinsu kuma sun tsorata ni, sauran kaɗan su cinye ni. Kana gani ina ji ina gani na rasa kogon da nake kwana. Yanzu sai dai in nemi wani kogon." Dila ya ce, "Kai, tsaya, tsaya, tsaya. Me kake nufi? Wanda ya karɓe maka kogo ya fi ka girma? Kuma abin tsoro ne? Ɓauna ne fa! Ɓauna ne fa a cikin wani sabon zuwa fa. Kuma me kake nufi da cewa su biyu? Ba su biyu ba ne. Shi shi kaɗai ne a cikin wannan kogon yake rayuwarsa tun ranar da ka yi tafiya. Ni kuma ina maka gadin gurin." Damisa ya ce, "Ka dalla min shiru. Ka ɗauka ni dolo ne irinka da zan ji tsoron ɓauna? Na gaya maka dabbobi ne majiya ƙarfi a cikin kogon nan nawa suka koro ni." Dila ya kwashe da dariya. Damisa ya ce, "Ina gaya maka, ni kogon ma ban iya na shiga ba. Na zo zan shiga kenan na ji suna magana akan yadda za su yayyaga ni su cinye ni, har suna cewa za su sha farfesun damisa, shi ne fa na ranta a nakare. Dila ya sake kwashewa da dariya, ya ce, "Lallai wannan ɓaunan ɗin damfara ne. Na gaya maka cewa ɓauna ne, kuma shi shi kaɗai ne a ciki. Tun ranar da kai tafiya duk da baka sa ni ba, nake ta maka gadin gurin." Damisa ya ce, "Ka dalla yi mun shiru. Kai kana tunanin ba zan iya gane muryan ɓauna ba ne? Na gaya maka manya-manyan dabbobi ne a ciki majiya ƙarfi da za su iya cinye ni." Sai Dila ya ce, "To idan ba za ka damu ba, ni kuma zan tabbatar maka da cewa ɓauna ne a ciki. Ka zo mu je. Ni da kaina zan shiga cikin wannan kogon na fito maka da shi, idan fa har ka yadda kenan. Daman can ina ta neman yadda zan ci masa mutunci kamar yadda ni ma ya ci min mutunci. Amma idan na yi maka wannan taimakon damisa, ni kuma a madadinsa me za ka yi min?" Damisa ya ce, "Ka dalla tafi can, ni fa ban yadda da kai ba. Amma in har muka je ya kasance cewa ka fi ni gaskiya, to shi kenan zan mai da kai babban aminina na hannun damana. Kaga babu kai babu tsoro a cikin dajin nan daga yau. Amma tsaya tsaya, ni fa har yanzu ban yadda da kai ba. Idan ka gudu fa ka bar ni ni kaɗai suka cinye ni." Eh? Dila ya ce, "Kar ka damu, sai mu nemo igiya mu ɗaura wa junanmu.
Kaga idan ma zan gudu, kana iya janyo ni ai. Haka kuwa aka yi. Suka nemo igiya. Dila ya ɗaura igiyan a cikinsa, sannan ya miƙa wa damisa ɗaya ɓangaren igiyan, shi ma ya ɗaura a ƙugunsa. Suka kama hanya sai kogon da Ɓauɓau yake ciki. Dila farin ciki kamar zai zuba ruwa a ƙasa ya sha. Gashi zai rama cin mutuncin da Ɓauɓau ya yi masa ta bakinsa, gashi kuma zai zama babban aminin damisa. Yana tafiya yana murna. Da suka ƙarasa inda kogon yake, daman Ɓauɓau ya hango su can daga nesa. Daman ya san a ransa cewa damisa zai ƙara dawowa, saboda haka shi ma ya shirya wa dawowarsa. Sai dai ya yi mamaki da ya gan shi da Dila, wato Dila har yanzu bai sakar masa mara ba, saboda haka yau zai yi maganinsa. Suka je bakin kogon, Dila ya ce wa damisa, "Kar ka damu, ni zan fara shiga. Kar ka shigo har sai na ce maka bismillah, ka ji?" Nan da nan ɓauna ya sake canja murya. Ya ce, "Amma kai wannan dilan ka cika dolo. Nan nan ka zo na ce maka damisa guda ɗaya me na ci me na bawa hanjin cikina. Shi ne ka je ka ɗauko min wannan ɗan ƙaramin damisan guda ɗaya? Ba alƙawarin damisa biyu kai min ba ka ce za ka kawo min su ni kuma zan baka lada? Shi ne za ka kawo min wannan ramammen damisan? Me na ci me na bawa ɗan uwana?" Damisa ya ce, "Eh?" Ɓauna ya ci gaba da cewa, "Na gaya maka ban ci komai ba tun jiya da daddare. Ɗan damisan da na samu wanda za mu yi farfesu ya gudu. Na ce ka je ka samo min manya-manyan damisa guda biyu, shi ne ka zo min da wannan ɗan mai tsitsin damisan. Eh, yanzu kana nufin ni da ɗan uwana za mu raba wannan damisan kenan? Ni in ci me? Kai ko ƙafa?" Damisa ya zabga wa Dila mari, ya ce, "Au, daman kai ɗan aikensu ne? Haɗa baki aka yi da kai za a kashe ni? To kafin a kashe ni, ni zan kashe ka." Dila ya ce, "Wallahi ba haka ba ne, ni ba ɗan aikensu ba ne, ni asali ma na tsani wannan ɓaunan saboda a lokacin da baka nan da ya zo ya mamaye maka guri, na zo na ce masa wannan gurin naka ne, ya ci min mutunci. Tun daga ranar nake jiran sanda za ka dawo ni ma na rama. Shi ne zai zo ya ce ni haɗin baki, wallahi ƙarya ne." Ɓauna ya ce, "Surutun me kuma ka tsaya kana yi da shi? To ka shigo min da shi mana na ɗan fara maleji kafin ka je ka nemo min wani damisan." Damisa ya ce, "Eh?" Ya kuma cewa ƙafa, me na ci ban baki ba. Ai ku haka ya ja Dila fi daman a ɗaure suke da juna. Dila yana ta ihu yana, "Ka tsaya in tashi in taho da ƙafafuna, ka tsaya in tashi in taho da ƙafafuna." Damisa ya kai Dila wani lungun ya zazzabga mishi mari ya yi masa dukan tsiya, ya yayyaga namansa ya cinye shi tas. Shi kuma ya gudu daga dajin, tun daga ranar bai kuma dawowa ba. Ɓauna kuwa ya ci gaba da rayuwansa a cikin kogon nan. Ya fito da safe ya je ya ci ciyawa, ya sha ruwa a rafi. In dare ya yi, ya koma cikin kogo ya kwanta.
Kada ku manta, don Allah ku danna subscribe. Na gode.
Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.